Qa'ada lin-nasi, sa'an nan da manzo Allah ya musu sallah asuba sai ya zauna. Faqala, da manzo Allah ya zauna sai ya tambaye su tambaya mai ban mamaki. Su duka sahabbai duk ba su ci wannan jarraba da manzo Allah ya musu ba. Faqala, sai ce, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, sahabbai kenan, man a'jabul khalqi imanan, man a'jabul khalqi imanan, duk halittan Allah wane ne imanin shi ke da ban mamaki? Duk halittan Allah, tun daga mala'iku har annabawa har sahabbai har wane ne har wane ne har kai, wane ne? Man a'jabul khalqi imanan, wane ne imanin shi yake da ban mamaki cikin halitta baki ɗaya? Sai suka ce me? Qalu, sai suka ce al mala'ika, ce mala'iku su ne suka fi ba ma imanin su fi ban mamaki. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa kaifa la yu'minu al mala'ikatu wa hum yu'ayinuna al amra? Me zai hana mala'iku imani suna ganin abu kirike? Akwai abin da zai hana su imani? Qalu fannabiyuna ya rasulullah, to annabawa. Qala wa kaifa la yu'minu an-nabiyuna wal wahyu yanzilu alaihim min as-sama'i? Me zai hana annabawa yin imani ga wahayi na sauko musu daga sama? Me zai hana su yin imani? Akwai abin da zai taimaka musu fahimci imani. Qalu, sai suka ce to na uku, ashabuka ya rasulullah, to sahabbanka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne imanin su ke da ban mamaki. Qala wa kaifa la yu'minu ashabi wa hum yarawna ma yarawna? Me zai hana sahabbai na yin imani suna gani na? Kasancewar na cikin su yana taimaka musu su kara samun ƙarfin gwiwa, su kara ƙarfin imani. To ai kaga suka ce mala'iku, suka ce annabawa, suka ce sahabbai. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walakin, sai dai cewa a ajabun nasi imanan, waɗanda suka fi kowa imanin su fi kowa ban mamaki, qaumun yaji'una min ba'di, mutane ne za su zo bayana, yu'minuna bi, suna imani da ni, walam yarawni, ba su ganni ba, wa yusaddiquni wa lam yarawni, kuma suna gaskata ni ba su ganni ba. A wata riwaya, ya tamanna ahaduhum, ɗayansu na burin ina ma zai ciyar da duk dukiyarsa ya je ya gani. Sai ce ula'ika ikhwani, wannan su ne ‘yan uwana. A wata riwaya shi suka ce alasna ikhwanaka, sahabbai shi suka ce alasna ikhwanak, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Qala la, bal antum ashabi. Yace a'a, ku sahabbai na ne, wa'annan su ne ‘yan uwana. Wace irin ‘yan uwantaka? Abinda manzon Allah ya faɗa ke sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kowa aka tambaye shi wannan zai ce mala'iku. Ya ce to me zai hana mala'iku yin imani suna gani? To annabawa, ya ce ana saukan musu da wahayi, me zai kuma zai zo ya hana su yin imani? To sahabbanka, ya ce ina cikin su, suna samun ƙarfin gwiwa, suna gani na, suna ganin komai, me zai hana su yin imani? To wane ne ya fi imani mamaki ban mamaki? Ya ce mutane ne da za su zo bayana, za su zo ba su taɓa gani na ba, su gaskata ni kuma su yi imani da ni ba tare da sun ganni ba, tare da suna cikin wahalhalu, amma duk wahalhalun da suke da shi, zai kashe kuɗi ya je umra, zai kashe kuɗi ya je aikin haji, ya yadda a zage shi, ya yadda a yi fada da shi, yana ya ce ya riƙa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce duk wa'annan, manzo Allah ce su ne imanin su yafi ban mamaki. Muna ame? Eh, in an yi riko da sunna ba, in an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba karamar daraja ba. Manzon Allah tun daga sahabbansa har ana da kasa, wanda ya bi shi shike da ɗaukaka. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. To waɗannan mutane al'umma da suka zo bayan manzon Allah, manzon Allah ke yabon imaninsu, yake jinjina musu, har yake cewa su ne ‘yan uwansa, su ne mai Ula'ika ikhwani, su ne ‘yan uwana. Manzon Allah ya faɗi haka, ya danganta mu baki ɗaya zuwa gare shi, mu ne ‘yan uwansa. Sahabbai suka ce, alasna ikhwanak, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Ya ce, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. To sahabbai ai sai ku yi haƙuri da wannan darajar ko sai ka gani. To waɗannan al'umma da manzon Allah ke jin musu, yana jinjina musu, har manzon Allah zai bar duniya yana ummati, ummati, ummati. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawalla shay'an min umuri ummati, duk wanda ya jibinci wani al'amari cikin al'amarin al'ummata, tun daga shugaban kasa har mataimakinsa, har gwamnoni, har ministoci, har sarakuna, har shugabanni, har kai da iyalanka a cikin gidanka, in ka takura musu, wallahi Allah zai takura maka. Man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim, shaqqa Allahu alaihi. Wa fi riwayatin, fashquq Allahumma alaihi. Riwaya labari ne, Allah zai takura masa. Wata riwaya, Allah na roki ka, ka takura masa shi ma, ka gallaza masa, ka uzura masa. To menene ya kamata ka yi tunda kai al'umman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama? To sai ka bi abin da manzo Allah ya shirya maka, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa. Amma ka bi son zuciyarka, ka je gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ka lalamo, ka ɗebo, ka kawo, wallahi kai da jin daɗin rayuwa har abada. Kuɗi baya sa ka, kuɗi yana taimaka maka ka sa riga mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka shiga mota mai tsada, ka gina gida mai tsada. Amma duk abin da ya ƙwace ma na nutsuwa na imani, kuɗi ba zai kawo maka shi. Har abada ba zai iya magance maka wannan ba. Wannan mai ke maka jajircewa za ka yi, ka rabu da son zuciya, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shi yasa duk wanda ya tsammanin cewa ina suke zuwa suna ɗebowa, kai da addinin ka ya sauko daga sama, ka je gabas, yamma, kudu, arewa, kana nema, kana lalabe.